Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci kuma cikin wannan shafi namu mai albarka, ma'ana My eGrassroot. Shafi ne wanda muke koyar da abin da ya shafi tushe ko kuma yaren Larabci, musamman abin da ya shafi tushen yaren kenan, inda mutum zai iya karanta haruffa ko kuma kalmomi idan an rubuta su da Larabci. Mun zo mun fara tun daga abin da ya shafi alifun har zuwa ya'un, ma'ana huruful hija'iyya ko kuma baƙaƙe na Larabci. Muka zo muka nuna yadda ake rubuta su, yadda ake furta su. Kana muka zo muka fara magana akan wasala, yadda ake karanta wasali kenan. Mun fara da fataha, muka yi bayani yadda mutum zai iya karanta fataha idan ya gani akan wani harafi kenan. Sannan muka zo muka ba da misalai. Bayan wannan muka zo muka yi magana akan abin da ya shafi domma. Muka zo shi ma muka ba da wasu misalai. Insha Allah yau ma za mu ci gaba. To domma, insha Allah za mu ci gaba da ba da wasu misalai akan domma, sai dai kada a manta muka ce ga yadda ake idan aka yi harafi a sama ake masa wasali, ma'ana wasali na domma ɗin kenan. Kada a manta kafin mu fara karatunmu, idan mutum wannan shine farkon zuwansa wannan shafi, ya yi ƙoƙari ya danna mana alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa. Wannan zai ba shi dama ya samu duk wani darasi da muka ɗaura a sanar da shi, sannan ya bi karatun kamar yadda ya dace. Sannan liking yana taimaka mana mu ji abin da muke, yana taimaka ma mutane kuma yana ba mu ƙwarin gwiwa. In mutum akwai abin da bai gane ba, ya yi amfani da comment section ya yi tambayansa a can. To insha Allah ga misalanmu na domma kamar wannan harafi. Wannan mimun ne, idan muka masa domma sai mu ce mimun bi domma ko kuma mimun da wasali na domma, sai mu ɗauki sauti na m, m, m farkon mimun ɗin m ko kuma m ɗin farkon sautin sunan, sai mu masa domma, mu tare bakinmu wuri guda ko kuma mu zumbura bakinmu, sai ya zama mu, sai ya zama mu. Harafi na gaba wannan dalun ne bi domma, sai mu ce dalun bi domma, shi ma sai mu ɗauki d na farko sai mu ce du, sai mu ce du. Wannan shine dalun bi domma, du. Harafi na gaba wannan fa'un ne bi domma, sai mu ɗauki sauti na f ɗin farko, f ɗin farko sai mu masa domma, ko kuma kaman F ne za mu masa U, sai ya zama fu, sai ya zama fu, sai ya zama fu. Harafi na gaba kamar yawwa mu ɗauki kaman wannan sinun ne, idan muka masa domma sai ya zama, sai mu ɗauki sauti na farko sai mu tare bakinmu ko mu zumbura bakinmu da wannan sauti, sai ya zama sinun bi domma su, su, su. To harafi mu ɗauki wannan badun ne, wannan harafi na badun ne, shi ma idan muka masa domma sai mu amfani da sautin farko na bu, bu ɗin sai mu masa domma sai mu.